أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا تقم في أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Ubangiji yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan masallacin ba namu ba ne, masallacin cutar da musulmi da musulunci ne, masallacin kishi ne, masallacin kafirci ne, har zuwa da ƙarshe yadda aka ce wannan masallacin ajiya. Annabi sa aka kona, aka rushe masallacin, aka kona masallacin, aka mai da wurin zubar da shara da mushe. Da Madina ta yi yawa, sai aka waɗansu mutane suka nemi izini su share wurin su yi gidaje. To kowa ya yi gida a wurin ba zai aihu ba har yanzu nan. La taqum fi abada, kar kai sallah wannan masallaci masjidul dirari abada, har abada. La masjidul usisa ala taqwi, in ba masallacin ka ne sallah ta kama ka ba a wannan irin anguwar ne Banu Aufin, to ga masallacin da ya kamata kai sallah a ciki shine masjidu Quba. Masjidu Quba shine ya kamata kai sallah a ciki. La masjid usisa ala taqwa shine wallahi masallacin da aka gina shi da tsoron Allah, da tsoron Allah aka masa tushe, aka gina shi da tsoron Allah. Kafin manzo Allah ya shiga Madina, inda ya zauna kenan, yi wannan masallaci, ya naɗa musu liman. Wata rana shi liman ɗin bai fito ba, ana aka fara yin in liman bai fito ba a sa na'ibi ya yi sallah. Sai liman bai fito ba, sai wani ya ce, kun yarda muku sallah? Suka ce mun yarda. Sai ya wuce ya musu sallah. Da musu sallah, sai liman ya zo da an yi sallah. To sai ya kai ƙara wajen manzon Allah cikin gari, ya Rasulullah, kai ne kana da ni liman a masjid Quba, ga wannan ya ƙwace min limanci ya yi sallah a wurin. Sai aka tambayi wannan, kai ya aka yi? Ce liman din bai fito ba ne, muka daɗe muna jira. Sai na tambayi jama'a na ce, kun yarda da muku limanci mu yi sallah? Suka ce sun yarda. Sai ne musu sallah. Ce gobe ma in yayi haka kai haka. Masallacin Quba da masjidin Usara taɓa min awwal yawmin ahqqu an taquma fi, wanda yake tun farkon zuwan ka Madina shine masallacin farko da aka gina kamun a gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu. Akwai wannan masallacin akwai mazaje masu neman tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirina, Allah yana son masu tsarkaka. To sai annabi ya je tambayi mutane, Allah ya yabe ku da wani irin yabo, yaya kuke yi ne har Allah ce ku mutane ne masu tsarkaka kuma Allah yana son masu tsarkaka? Suka ce eh, mu dai kamar yadda Larabawa suka sani, aka sani a Larabawa, in an yi bayan gari dutse yake nema a katse bayan garin, shi ake katse kashi. To muna da makwabta Yahudawa, su da ruwa suke wanke duburarsu. To shi ka sai muka ga suna haka, sai kuma muka zama muna yin haka din. To sai ce Allah ya yabe ku ku riga yin haka. Saboda haka aka zama yanzu da ruwan ake tsarki ba da dutsen ba. Dutse sai wanda bai samu ruwa ba ne yake tsarki da dutse.
Amma in an samu dutse, ka jam'i ma, kamar haɗa dutse da wani abu irin yanzu da ake sharewa da wata irin takarda, to a iya share takardan kuma a sa ruwa. Wallahi ibn mutahhirin.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هير فانهار به في نير جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. Allah ce, kamar za a tambaya ne, shin masallacin da aka yi masa ussi, wato aka gina shi ala taqwa min Allah, akan tsoron Allah, wa ridwanin, da yardan manzon Allah, da izinin Allah, da yardan manzon Allah, kuma domin sa aka yi wannan masallaci, a hada shi da wani masallaci amma nusabuna ala shafa jurufin herin, wanda masallacin na dirar din, wanda aka ba an gina shi ne a bakin wata gaba ta wuta ta yi kusan rushewa, aka gina masallaci akan gaba wanda ta yi kusan rushewa, sannan daga ba ta rushe din a cikin jahannama. Fanhara bihi fi nari jahannam, gabar ta rushe da wannan masallacin a cikin wutan jahannama. Kullum in an yi tono a wurin sai ga hayaki ya tashi daga baya, wurin ya zama wurin zubar da shara ne, amma in an tono a ciki sai ga hayaki ya tashi. Wallahu Allah la yahdi al-qawma zalimina, baya shi yadda mutane azzalumai wanda suke saba wa manzon Allah, suke koya munafurci a cikin zuciyarsu da kafirci, su bayyana musulunci, wannan sun zalunci kansu. Allah ba zai shi yadda azzalumai shiga aljanna ba sai dai sun tuba.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عزيز حكيم. Bunyanuhum, wannan ginin nan nasu na waɗannan munafukai mutanen Amir alfasir, wannan ginin ba zai gushe ba a cikin zuciyarsu, wanda suka gina shakka da damuwa a cikin zuciyarsu ba zai gushe ba a cikin zuciyarsu haka har su mutu. La ya zalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an tuqatta qulubuhum, har lokacin da aka yayyanke zuciyoyin suka mutu. Wallahu, shi Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, gwani ne.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأموالهم.
Amwal sun muje.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
إن الله اشتري من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفي بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. إن الله سني الله أبنجي اشترى يا سي من المؤمنين أنفسهم وأموالهم، ya sai rayukan muminai Da dukiyoyinsu duka. Allah ya riga ya sayi rayukan muminai da dukiyoyinsu duka. Ma'anansa da kai da abin da ka mallaka duka ya zama kayan Allah ne wanda Allah ya saya. Annabi ne zai karɓi kayan, kai kuma ka jira biya. Allah ya kasa mutane kashi uku. Akwai mutane da sun fi ƙarfin sayarwa, su ne annabawa. Akwai mutanen da ba a so a saye su, su najasa ne, innamal mushrikuna najasun, kafirai ne, ba a son su balle a saya. To sauran kashi na tsakiyar nan su ne Allah ya saye su da su da dukiyoyinsu duka saboda karamcinsa. Shi ya gina su, shi yake ba su abinci, shi ya raya su, shi ya ba su dukiyar. Saboda karamci ya ce ai rayukan nasu ma ya saya, bayan ma dama nasa ne, amma ce ya saya zai biya da me? Da aljanna. Abin da ya sa ba wai bashi aka saya ba, kai mai karɓan kuɗin ne ba ka zo ka karɓa yanzu, domin da aljanna aka biya. Aljanna ko sai an je lahira, ko mutane ba a son zuwa lahira ɗin sai dai in an zo an ɗauka. Ko da haka inna Allah yashtari anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah. Saboda rayukansu an riga an saya ne kake gani yuqatiluna fi sabilillah, suna jihadi, suna yin jihadi fi sabilillah don ɗauka kalmar Allah la ilaha illallah. Fa yaqtuluna, su kashe kafirai, wa yuqtaluna, wani lokaci kafirai su kashe su shahada. Wa'adan alaihi haqqan, wannan saye na rayukan muminai da dukiyoyinsu ya biya da aljanna, wa'adan wannan alƙawari ne alaihi akan Allah, haqqan kuma na gaskiya, wato alƙawari ne na gaskiya wanda baya tashi. Fa yaqtuluna yuqtaluna fi tawrati wal injili wal qur'an. Kuma ba wannan al'umma kadai ba ne, tun zamanin dama wanda suka zama na Allah duka, to Allah ya riga ya sayi rayukansu zai da dukiyoyinsu zai biya su da aljanna. Yana rubuce cikin Taura, yana rubuce cikin Injila, kuma gashi yanzu muna karantawa a cikin Alqur'ani. Fi Tawrati wal Injila wal Qur'an. Tunda Allah ya yi alkawari ya sayi rayukan muminai da dukiyoyinsu zai biya su da aljanna, alkawari ne wanda ya tabbatar. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, ka taba ganin wanda ya fi Allah cika alkawari? Ai babu. Allah shi ya fi kowa cika alkawari. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bayatum. Ya ku muminai, ku yi ta murna da wannan ciniki da aka yi, ku yi ta murna da wannan ciniki da aka yi. Wa'adan haqqan fi tawrati wal injil qur'an. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bayatum wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Samun Allah ya saye ka, ya sayi dukiyarka, ciniki ya riga ya ɗauru, ba abin da ya saura dai sai ka karɓi samani. Samanin ko shine aljanna, aljanna ko sai ka mutu. Abin da ya saura kenan, ba bashi aka saya ba, kai ne baka son ka karɓi kuɗin a yanzu, domin sai an mutu ake karɓan kuɗin cinikin. Ba wanda ya fi Allah cika alƙawari, Allah ya fi kowa cika alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ada. Fastabshiru, ku albishir, ku ta murna, bai'ukum allazi bayatum bi, da wannan ciniki da kuka yi da Allah. Wa zalika, samu haka ko shine alfawzul azim, samu babban rabo Allah samu.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Su muminai din wanda Allah ya sayi rayukansu, dukiyoyinsu duk ya ajiye musu aljanna, ba wai su waɗannan da aka ambata kaɗai na zamanin manzon Allah ba ne, a'a, duk wanda ya bi hanyarsu ya sallama wa Allah, ya sallama wa annabi sallallahu alaihi wasallama, to yana daga cikin waɗannan mutane. Ga sifofinsu nan, su ne atta'ibuna, masu yawan tuba wa Allah. Jama'a, mu yi ta tuba wa Allah, mu yi ta tuba wa Allah. Mu yan Tijjaniya kullum muna istighfari 230, dole mu, dole mu atta'ibuna.
Inna Allaha yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu yawan tuba, ai ta tuba wa Allah. At-taibuna al-abiduna, masu yawan ibada. At-taibuna al-abiduna al-hamiduna, masu yawan godiya wa Allah. Alhamdulillah, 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 masu gode wa Allah da zuciyarsu, da bakinsu, da gabobinsu. Da baki dai kana ce alhamdulillah, alhamdulillah, kuma gabobinka suna ba da farillai, suna ba da nafila, duk godiya wa Allah ne. Kuma kana ba da abin da Allah ya baka, taimako da sadaka bayan ka da zakka, duka wannan ibada ne. Ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun, masu yawan azumi, azumin nafila bayan an yi farilla. Domin akwai wata ƙofa aljanna sunanta Babur Rayyan, ba masu shiga aljanna ta wannan ƙofa sai masu yawan azumin tadawwa'a, wanda suke azumi ranar Alhamis kullum, ranar Litinin kullum, kuma suna yin a cikin kowane wata azumi sau uku, kuma suna yin azumin Rajab, suna yin azumin 15 ga watan Sha'ban, suna yin azumi sittin min Shawwal, suna yin azumin farkon watan Zulhajji, masu yin da Tasu'a da Ashura. Wayannan su ne as-sa'ihuna, masu yawan nafilan azumi. Ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna, masu yawan sallah, masu yawan ruku'u da sujada, masu yawan sallah, masu yawan ruku'u da sujada. Al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkari, kuma masu umurni da ayi mai kyau, ayi mai kyau, ayi mai kyau. Suna umurni da ayi mai kyau hawa hawa ne, wato umurni ayi mai kyau, a hana mummuna hawa hawa ne. Kowane mutum ko mai rashin karatunsa to ya san mummunan abu wanda ba sai an yi karatu ake samun sa ba, ya san kyakkyawan abu wanda ba sai an yi karatu ake samun irinsu. To sai ya yi umarni wa waɗanda ya fi su, kakka riƙa yin abu kaza ba shi da kyau. Mu dai malamai muke ji suna ce abu kaza ba shi da kyau, kar ka riƙa yi, kai ta yin kaza ina da kyau. Muna ji malamai suna ce ina da kyau. In kuma ka yi karatu to kai wa'azi wa mutanen da ka san lalle ka fi su karatu, za ka koya musu abin da su iya ba. Koya musu alwala, kai ka riga ka iya alwala. Ka koya musu sallah, ka riga ka iya sallah. Duk da abin da ya wuce ƙarfinka ba, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. In kuma ka zama malami to kai wa'azi, kuma in ilimi ya wuce iliminka, kar ka sa baki cikin ilimin da baka sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, duk abin da baka sani ba kar ka sa kanka ciki. A'a, in an tambaye ka abin da baka sani ba, ba hanya ka baka ja ni wannan abu ban san shi ba, ku tambayi su wani mutum da su sun san abin, ni dai ban san abu ba, zan yi magana kan abin da ban sani ba. Wannan shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yake da imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri in zai iya faɗan alheri, in ba zai iya ba to ya kame bakin sa ya shiru. Kuma duk abin da baka sani ba kar ka sa kanka ciki. Abin da baka sani ba iri biyu ne. Abin da ka sani ya dame ka to fas, abin da baka sani ba ya dame ka ya zama dole gare ka to fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Ka nemi waɗanda suka sani su gaya maka abin. Abu ne baka sani bai dame ka ba to ba ruwanka da shi, kar ka sa bakinka a ciki. Idan ka sa bakinka cikin abin da bai dame ka ba to wannan ya nuna musuluncinka ba kyau. Annabi ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame shi bai fashi kare magana akai. Saboda haka yin magana a cikin abin da baka sani ba yawanci shi ke kawo wahalhalu da ake samu, mutum ya magana cikin abin da bai sani ba. Amiruna bil ma'ruf wan nahyu anil munkar wal hafizuna, gaba ɗaya dai wal hafizuna masu kiyayewa li hududillah ga haddodin Allah. Malamai sun ce wayannan guda 10 ne ana. Akwai guda 10 a farkon qad aflahal mu'minuna allazina fi salatihim khashi'un har zuwa ulaika warisuna. Akwai kuma guda 10 a cikin suratul ahzabi innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. To waɗannan abubuwa su ne aka jarrabi Annabi Ibrahim da su, sannan kuma ya ci ƙwallo ya gane su, Allah ya raɗa shi ya ce ya mai da shi limami. Shi ainihin musuluncin gaba ɗaya yana da hawa 10 ne. Domin ranar da Jibrilu ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa mal islamu, menene musulunci? Ya gaya masa abin da ake kiransa musulunci, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, tuqima salata wa tu'ti zakat wa tasuma Ramadan wa tahujja albayta in istata'a ilayhi sabila, sai sadaqta. Mal imanu, ya imani kuma ce al imanu tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa murrihi, ce sadaqta. Yace mal ihsanu, Shi al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tara illa takun tara fa innahu yarak. Hadisi yana da tsawo. To sahabbai suka ce mamakin da muke shine mai tambaya, kuma an gaya masa ne yake ce gaskiyarka. To a wannan guda uku da Islam da iman da ihsan, sai aka kakkasa su kashi uku. Kowanne yana da kashi uku uku. Akwai zalimu li nafsihi, akwai muktasidun, akwai sabiqun bil khairati. Idan mutum bawan Allah yana so ya hau ya tafi wurin Allah, Allah ana tare da shi, amma kuma hawa na daraja, ba hawa na taka wani abu ba. Ya yi da wata kula wabtagu ilayhi alwasila. Dama Allah ce ku nemi mata tsani zuwa ga Allah. To duk shi musulmi duk abin da yake yi, maqamul Islami ɗin nan, innal muslimina wal muslimati ɗin nan, kowane musulmi yana wurin, ko yana shan giya, ko yana neman mata, ko yana liwaɗi, ko yana ƙarya, ko yana annabimanci, ko yana komai dai, amma ya yarda shi musulmi ne, shi musulmi ne, amma ba mumini ba ne, ba shi da imani. Da yana da imani da ya bar waɗannan miyagun abubuwa. To in yana so ya haura, sai ya taka mataki na farko, ana kiran matakin at-taubatu. Ya shiga imani kin, ya tuba ga barin miyagun kaba'ira duka, ya tuba, ya hau maqamut tawbatu kenan, zai je wajen Allah. Daga at-taubatu sai istiqama, ma'ana at-taubatu ka tuba ga barin miyagun abubuwa, to da shine mataki na farko. Daga nan sai istiqama, wato yin abu daidai kamar yadda wala istiqamu ala tariqati da asqainahum ba'an gadaga. Yin abu daidai ɗin nan shine istiqama. Daga nan sai at-taqwa, tsoron Allah, sa tsoron Allah da kiyaye tsakanin halal da haram da shubha, shine taqwa. To in ka zo wannan matsayi sai ka ji kamar an kira ka ne, ya ayyuhal ladzina taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kanku da masu gaskiya, kamar yadda aya za ta zo nan gaba ta faɗa. To in za ka haɗa kai da bayin Allah ɗin, mutanen kirki masu gaskiya ɗin, to abin da za ka fara samu, ka dawo maƙamul imani kenan, ka ƙure maƙamul Islami da at-tawbatu istiqamatu wat taqwa. Da ka zo maƙamul imani, abin da za ka fara samu masauki as-sidqu, gaskiya tsakaninka da Allah, gaskiya tsakaninka da bayin Allah. To daga nan, daga as-sidqu sai ikhlas, hawa na biyu kenan a cikin maƙamul imani, yin abu saboda Allah, ba ruwanka da a zage ka, ba ruwanka da a yabe ka, ba ruwanka da komai, za ka yi abinka domin Allah, shine ikhlas. Al-ikhlas shine mataki na biyu cikin muqamul iman. Daga ikhlas sai idminan. As-sidq wal ikhlas wa tumaninatu, natsuwa, ka ji duk inda kake kana tare da Allah, kana wurin Allah, shine natsuwa. To daga nan sai ka ji kamar a ce maka ya ayyatuha nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki, ya ke rai wanda take natsatsiya, wanda kika natsu kin sallama komi wa Allah, to ko ba wajen Allah. To daga nan inda za mun nan fa ba dama a shiga wurin sai da waɗansu bayin Allah, domin an yanke zango shida, ga uku na Islam, ga uku na iman, to sai an zo maqamul ihsani kenan. Abin da za ka fara samu muraqaba. To ba a zuwa wurin nan sai a hannun manyan bayin Allah wanda Allah ya yarda da su, suka yarda da shi, suke kama hannun mutum su kai shi wurin. To abin da za a fara samu muraqaba. Muraqaba ma'anansa duk inda kake kana ganin kamar kai kadai Allah yake kallo, duk inda kake kai ganin kamar kai kadai Allah yake kallo. Har ma Shehu Ibrahim yana cewa da mu musulmi kowannen mu yana girmama Allah kamar yadda yake girmama wani babban mutum na anguwarsu, da ya zama waliyi. In akwai wani babban mutum na anguwarku yana tare da kai yana kallon ka, ba za ka yi neman mata ba, ba za ka yi sata ba, saboda kunyar kar ya ganka. To tun da yake haka ne, ga Allah yana ganin ka. Haka a wannan matsayi akwai wata mace ta kai wannan matsayi na muraƙaba, mai kyau ce, wani mai son mata sai ya ganta ji mana, sai ta tsaya ta ji, sai ya faɗa mata buƙata, sai ta ce ai nawa mai sauƙi ne, sai mu je inda kowa ba zai gan mu ba. Sai ya wuce gaba yana tsammanin da sauƙi, ya je ya samu ɗaki, aka shiga, ya kulle ƙofofi, ya kulle tagogi, ya ce mun zo inda wani ba zai gan mu ba. Sai ta ce saura ƙofa biyu, ni dai ba na so ka ganni ina sabon Allah ka yi mini mugun shaida, ni kuma ba na so in ganka kana musulmi kana sabon Allah maka mugun shaida. In ka rufe wannan ƙofa, sauran ƙofa ɗaya, kada fa Allah ya gan mu. Za a yi Ba za a yi ba. To shine ma'anar muraqaba. Duk inda kai kaga Allah, kai kadai Allah yake kallo, shine muraqaba. To daga nan fa sai mushahada. Inna rabbaka, wato muraqaba shine inna Allah kana alaykum raqiba, inna rabbaka bil mirsad, kuma kai kadai Allah yake kallo. To daga nan sai ka kai mushahada. Mushahada, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Daga nan sai ka riƙa ganin duk abin da ka gani yana nuna maka ayar Allah. Fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk inda ka waiwaya sai ka kaman komi ka gani kaman yana nuna maka ikon Allah. Komi ka gani shine mushahada. Daga nan sai ma'arifa, kurewa kenan. Ka je kuriya shine wusuli, ma'arifa kenan shine hanyar waɗannan mutanen su sufaye da farko ko arifai da ƙarshe. Ne su yadda suka jera tafiyar kenan. Amma Alƙur'ani sai ya ba mu su a dunkule. Innal muslimina wal muslimati, kowane musulmi na wuri. Wal mu'minina wal mu'minat, sai waɗanda suka tuba suka bar kaba'ira ne za su zo nan. Wal qanitina wal qanita, sai masu yawan ibada ne suke zuwa a nan. Wal qanitina was sadiqina, masu yawan gaskiya tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da bayin Allah suke isa wannan wurin. Wasadiqati wasabirina, sai wanda suke da haƙuri su suke kawowa wannan matsayi na biyar. Wal khashi'ina, masu tsoron Allah a cikin sallah, in sun shiga sallah za su mance komi sai Allah shi kadai. Kamar yadda mai ahlari ke cewa idza ataita ila salati farrin qalbaka min ad-dunya ma fiha fashtagil bi muraqabati wajhika bi muraqabati. Wato in ka zo sallah ka zubar da komai, wazkuri rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, ka zubar da komai ka koma ga Allah, shine khushu'i. Wato ka manta da komai sai Allah da kake wa sallah. Wal khashi'ina wal khashi'ati, daga nan sai wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, sai masu yawan sadaka da masu yawan taimako saboda Allah, su ne suke isa wannan makami. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati wasa'imina, masu yawan azumin nafila bayan sun yi farilla, su suke isowa wannan matsayi. Wal hafizina furujahum wal hafizati, da kuma masu kiyaye idonsu na kallon abin da ya haramta, da kiyaye kunnensu game da jin abin da ya haramta. Domin nan wal hafizina furujahum ba ana nufin zina ko liwaɗi ba ne, a ai an riga an wuce nan tun daga maqamut tawbati, daga maqamul Islami kafin a zo maqamul iman, ai an zubar da zinace zinace wasa zuwa wannan wurin. Annabi ya ce la yazni zani hina yazni mu'minu, la yasriqu sariqu hina yasriqu mu'minu, la yashrabu khamra hina yashrabu mu'minu. Lokacin da mai zina musulmi yake yin zina, to shi musulmi ne a lokacin ba mu'mini ba ne. Lokacin da barawo musulmi ke sata, shi musulmi ne amma ba mu'mini ba ne. Lokacin da mashayin giya musulmi yake shan giya, shi musulmi ne a lokacin ba mu'mini ba ne. Kaga riga wuce maganar sun hafizi na furujam na zina da liwadi. Yanzu ana nufin ne mugun kallo wa mata ta gaba ko ta baya, kiyaye wal hafizati. Sai me? An gama tara ne, sauran na 10 su ne zuwa wazakirin Allah kasiran wazakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu yawan zikiri su suke samu wannan muƙami na ƙarshe na ƙololuwa, domin ana jalisu man zakarani. Allah yana cewa ni duk wanda yake ambato na ina tare da shi, fazkuruni azkurkum. Saboda haka muƙamin zikiri shine babban muƙami a cikin musulunci. Zai raba ka da shaidanci, zai raba ka da shaidanu, zai goge maka zuciyarka, ya sa idon zuciyarka yana gani, kunnen zuciyarka yana ji. Domin shine babban sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce mu koyi da Annabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Babban koyi da Annabi kai zikiri mai yawa shine babban sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babbar bid'a ba kamar inkarin zikiri da kin zikiri shine babban babban bid'a kenan. Saboda haka mu kama zikirin Allah, mu gyara zuciyoyinmu don bakin mai gyaru, aikin mai gyaru. Sune aka jero mana a nan. Wa bashirul mu'minina, Allah ce dama na ce mu'minai fastabshiru bai'ikum, ku yi murna da cinikin nan da muka yi. Har yanzu da Annabi ka kai wa mu'minai albishir za su samu babban rabo. Allah sa da mu.
ما كان للمؤمنين أن يستغفروا ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم
An yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ba zai yi wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ya nemi gafara wa mutumin da ya mutu yana kafiri, ko da danginsa ne ko da waneninsa ne. Haka kuma mu'mine ba zai yiwu su nemi gafara mutanensu da suka mutu suna kafirai ba. In an tambaye su, ai mun ji Annabi Ibrahim ya yi alkawari zai wa Azar, zai nema masa gafara, da ya ce salamun salamun alaik sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi hafiyan. To Allah ya ce a'a, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana annahu min ashabi tabar walamma tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ai Ibrahim ya yi alkawari zai nema masa gafara ne, amma da ya gane wannan mutum bai da amfani, ba mutumin kirki ba ne, zai mutu kan kafirce, ya rabu da shi. Shi Azar ba baban Ibrahim ba ne, baffansa ne, a hannunsa ya girma. Kuma Qur'ani yana kiran baffa baba, kamar yadda ya zo a cikin suratul Baqara na wajen sha'anin Annabi Yaqubu, ya ambaci Ishaq, ya ambaci Isma'il, duk ya ce iyayen Annabi Yaqubu ne. Saboda haka ne Annabi ya ce tun daga Adam har Hawwa'u, tun daga Adam da Hawwa'u har zuwa Abdullahi da Aminatu, Annabi bai taba sauka a tsotson wani kafiri ba, bai taba sauka a cikin wata kafira ba, ko da zamanin ba annabci, wanda zai zama kakan Annabi ko zai zama kakar Annabi ba za a samu suna tsafi ba. Sai ga waɗansu mutane ne wanda suka kauce al'adar garinsu, to irinsu ne za su zama kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har aka zo Abdullahi, har aka zo Amina wanda suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in an ce Azar shine mahaifin Ibrahim, to abun ya yanke kenan, domin Azar kafiri ne, kuma Ibrahim lalle kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna karantawa a cikin suratu Ibrahima, bayan ya alƙawari zai wa Azar, zai nema wa Azar gafara, bayan ya tsufa ya fita sha'anin Azar din, muke ji yana ce alhamdulillahi alladhi wahaba li al-kibri Isma'ila Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a rabbi ij'alni muqimas salati wa zurriyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya tsufa ya kusan mutuwa, muka je na addu'a ya ce Allah kai mini gafara da ni da iyayena guda biyu. Saboda haka Azar ba ma'aifinsa ba ne, shi baffansa ne wanda ya rene shi. Wal an yuna ma kana nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Ha kuma abun wannan ayar da ta Madina ce, don suran Madina ce. To Abu Talibin babban manzon Allah, mahaifinsa na Ali, a Makka ya rasu. Annabci yana da shekara 10 a cikin watan azumi. Manzo Allah lokacin da shekara 50 da ya zo mutuwa, Annabi ya je zai zauna a wajensa, sai ya tadda Abu Jahali da Ibn Umayya, Abdullahi ibn Umayya, suna zaune kafirai. To sai da Annabi ya shiga ce, baba da ga alamun mutuwa ta zo, amma ka faɗi kalma guda ɗaya in tsaya maka hujja da ita a gaban Allah. Ya ammi kul kalimatan hajju biha laka inda Allah. Ka faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi kalma ɗaya in maka hujja da ita. To sai ya ce na san addinin ka gaskiya ne, komai ka faɗa gaskiya da, amma ba zan yi haka ba don kar muku abun kunya. In na faɗa na mutu na shiga addinin ku yanzu, sai ya zama abun kunya gare ku cewa babanku ya yi raki da ya zo mutuwa. Saboda haka, saboda kar a yi muku dariya a ce babanku ya yi raki da ya zo mutuwa, ba don haka ba da sai in faɗa don ka ji daɗi ma zan faɗa. To sai Abu Jahal ce kar ka yarda, kar ka yarda ka ce za ka mutu akan addinin Abdulmuttalib, za ka mutu a cikin addinin babanka Abdulmuttalib. Ce zan mutu a cikin addinin babana Abdulmuttalib. Manzo Allah da yayi yayi bai ji kalmar a bakinsa ba, abin da ita faɗa kenan. To sai manzo Allah da ya fita, sai Abbas ya shigo. Abbas ya shigo sai ya dawo ya gaya manzo Allah, ni na ji ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Annabi ce ni dai ban ji ba. To saboda haka su waɗannan irin abubuwa ne masu ban tsoro, ayoyi ne na Allah mai ban tsoro, irin alherin da Abu Talibi ya yi ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiyaye shi tsakaninsa da kafirai, da kiyaye mutuncinsa da soyayyar da yake masa. Amma ya zo ya faɗi kalmar la ilaha illallah, Manzo Allah ya masa shaida, abin ya gagara. Wannan yana ba da tsoro, musamman ma Abu Lahabin, shi ma dan uwansa, shi kan kafiri sosai ya fito, mugun kafiri shi Abu Lahabin. Allah yana ba mu tsoro da irin waɗannan abubuwa ne. Ma kana nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Sai ya ce dan je ta nema maka gafara in dai ba hana ni ba. Shi annabi ya gaya wa Abu Talib haka, zan je ta nema maka gafara in dai ba hana ni ma da kunha. Walau kanu uli qurbe, komai kusacin su, in dai kafirai suka mutu to shikenan ba sauran zumunta, ba sauran nema musu gafara. In suna da rai zaka ta neman Allah ya sa su musulunta, Allah ya sa su musulunta, amma in sun mutu babu addu'a kuma. Walau kanu uli qurbe min ba'di ma tabayyana humu, bayan mutane sun gane waɗannan da ake nema musu gafara ɗin nan sun mutu a cikin kafirci su ashabul jahimi ne, ba shiga wuta ne.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Kina jin Hausa? Ba ki jin Hausa? Kina jin Hausa? To, yi ta yi haka. Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci fassararsa, kin ce tun daga zuciyarki har bakinki kin tabbata Allah shi kaɗai ne Ubangiji mu, shi kaɗai muke bauta. Tun daga zuciyarki har bakinki kin yarda Allah shi kaɗai ne Ubangijinmu. Kuma kin yarda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kin yarda kuma Yesu ba dan Allah ba ne, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah daga cikin manyan bayin Allah, Allah ba shi da ɗa.
Do you agree that Jesus is not of God, not son of God, is a messenger of God? She can testify.
Ya yarda ko? To, ki alhamdulillah. Sunanki na da?
What is your former name? Franca.
Franka. Yanzu sunan me kike siya? Sunan da kike so cikin Islam?
Aisha.
Aisha. Murna yanzu muna miki murna kin zama musulma. Abin da yake gabanki, za ki je ki wanka. In kin yi wanka, to sai a koya miki alwala, a koya miki sallah. Saboda haka idan kin yi aure, kina da miji? Ba ta yi miji ba ko? To idan kin yi aure, in kin kwanta da mijinki yanda maza suke kwana da mata, dole sai kin yi irin wannan wanka, sannan ki kama sallah. In lokacin azumi ne, kama azumi.
You come and take bath. It's the same thing after if you marry. That is the same bath you can continue to do.
Kuma akwai wani jini da yake zuwa wurin mata kowane wata yana zuwa, sunansa jinin haila. Idan wannan jinin ya zo, ba a sallah lokacinsa. In lokacin azumi ne, ba a azumi sai jinin ya yanke. Ki sake yin wanka irin na yau ɗin nan kuma. Muna miki murna Aisha. Sai alhamdulillah. Akwai sallah biyar kullum. Allah baki dukiya ki zakka. Yanzu kuma ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, yanzu sai ki niyya mu karasa wannan azumi tare da ke.
Except some of us. Start fasting tomorrow and continue.
Alhamdulillah. Bayan kwana biyu ɗan agaji ya kai ta gidanmu ko za mu samu atamfa, bana ba mu samu atamfa ba, masu kawo mana ɗin ba samu dama ba bana. Ta zo ko za a samu atamfa.
Yes.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Labarin da kuka ji cewa Annabi Ibrahim zai wa Azar neman, zai nema masa gafara, ai tun lokacin da bai san Azar zai mutu kafiri ba ne.
Da ya gane Azara dai bai da wani amfani, zai mutu kafiri, tabarra minhu, ya rabu da shi. Inna Ibrahima, shi Annabi Ibrahim baya kuskure. Shi Annabi Ibrahim babban mutum ne wanda duk halittar Allah ba kaman Annabi Ibrahim, sai dai Annabi Muhammadu da ya fi shi. Annabi Muhammadu ne kadai ya fi Annabi Ibrahim daraja a wurin Allah. Shi Khalilur Rahmani ne, annabi kuma Habibullahi ne, Habibur Rahman sallallahu alaihi wasallam. Inna Ibrahim, sani Ibrahim, la awwahu, wani mutum ne mai komawa ga Allah a cikin dukkan sha'anunukansa, halimun, mai haƙuri, wanda aka jefa shi cikin wuta saboda izayan kafirai. La awwahun halim.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
Za ka shiga ɗariƙar Tijaniya? Ɗariƙar Tijaniya ba dole ba ne akan dukkan musulmi. A Allah ce fa man sha'a. Bai kawo sallah ce dole akan musulmi duka, kitaban mawqutan. Kawo azumi ce dole akan dukkan musulmi, kutiba alaikum wasiyam. Amma bai kawo ɗariƙa ce a fa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Wanda ya ga dama ya riƙe wannan hanya har zuwa ga Allah Ubangiji. Daga ka istighfari, ka rabu da zunubinka, ka yi salatin annabi, ka je fadan annabi, sai annabi jefa ka fadan Allah, ka ji kana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan yana da zumunta. Na shiga ba a fita saboda nuzuri wani huru zuran ba hada da wata dariƙa, ba ziyara wasu wali sai wanda suke cikin dariƙa. Duka waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma ziyara bara ce, ba za mu gidan mu je wala gidan waɗansu waliyai ba. Kulawa da sallah da yinta cikin jama'a in jama'a sun samu, girma iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a idan ka samu jama'a, muka samu kai kadai ko ba a shanta ba. Za ka iya na baka daga shi Tijjani, ka je ka karɓa. Ba kai kaɗai ba, duk wanda ya ji wannan sharuɗa, duk inda yake ya ji wannan sharuɗa ya yarda ya ɗauke su, ya yi niyya duk inda yake na ba shi ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya tambayi muƙaddaman da suke kusa da shi su gaya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharaɗin jauhara. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa maw'idatan wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum. Ubangiji ba zai ɓadda mutane ba bayan ya nuna musu hanya ya shiryar da su, sai dai in su suka ɓadda kansu. Wato idan kana aikata kaba'ira, aka ce maka ba kyau ka bari, aka sake ce ba kyau ka bari, sai ka goge akan aikata mugun abin nan, to sai Allah ya barka a ciki. Haka kake so, to je ka, na barka a ciki din. To saboda haka Allah ba zai shiryar da mutane kuma ya komo ya ɓadda su ba, sai da in su suka ɓadda kansu, kamar yadda yake cewa, Allah ba zai canja mutane ba sai in sun canja da kansu, canji ya same su. Ma kana li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun, sai ya gaya musu abubuwan da za su bari, domin mutum ba zai, Allah ba zai yi wa mutum azaba ba sai an masa gargaɗi ya ji ya ƙi, sannan a yi masa azaba. In ko mutum ya ji ya yarda, shi kenan ba azaba. In ko ya ji ya ƙi, an yi an ya ce ya ƙi, Allah ce je ka, tun da kai kace, wato kai ƙarya kake so ka ce ta ce gaskiya, to shi kenan je ka, bata kake so shine shiriya, je ka, na mayar maka a cikin tunaninka ƙarya ya zama gaskiya, bata ya zama shiriya. Sai a rubuta mutum cikin tunaninsa ƙarya shine gaskiya, gaskiya kuma shine ƙarya, bata kuma shine shiriya. To mutum ya riga ya ɓaci kenan, sun ɓata da Allah, Allah ya yi masa wannan mugun abu.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Ya masu jin Alƙur'ani a duk duniya, inna Allah, kusan fa Allah, lahu mulku samawati, mallakar sama da ƙasa duka lahu nasa ne. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiit, shi kadai yake rayawa, shi kadai yake matarwa. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Kada ku kama kowa, ku kama Allah shi kadai. Ba ku da wani majibincin lamarin ku wanda yake muku abubuwa masu kyau sai Allah shi kadai. Shine ya kawo ka, Tun kana ruwan maniyi ya mai da kai gudan jini, ya mai da kai tsoka, ya mai da kai jinjiri, ya fito da kai, ya haɗa ka da iskarsa kana shaƙa, ya haɗa ka da ruwansa kana sha, nono kana sha, ya baka ƙarfi, har ya baka abinci, ka soma cin abinci, har ka soma ƙarfi, bai nemi kai masa komai ba. Sai da ka kai shekara 16 ko 17, ce to ka riga gaishe da kullum sau biyar kaɗai, babu wani abu. To ai wannan in ka rabu da shi ka kama wani abun banza, ka yi asara. Yaro na goye yana karantar da mu dukanmu. Shi yaro na goye bai san Allah ba, mu dai mun san Allah. Daga Allah muka fito, Allah shi ke renon mu, shi ke mana komai, ba mu da kowa sai Allah. Amma shi yaro na goye bai san Allah ba, uwarsa ya sani. Ita take bashi ruwa, ita take bashi mama, ita take bashi abinci, ita take wanke shi ta shimfiɗe shi. To idan ka miƙo hannu za ka karɓe shi, sai ya duba fiskarka, shin yana ganin ka wajen uwarsa ko baya gani? In ya duba ya ga baya ganin ka wajen uwarsa, ba zai karɓa ba, bai san inda za ka kai shi ba. Sai ya juya ya ƙi, wai wannan fuskar bai santa ba, in ka karɓe bai san inda za ka raba shi da uwarsa ba. Amma in dai yana ganin ka wajen uwarsa, ya miƙa, ka miƙa hannu, sai ya miƙa hannu, ya san ba za ka raba shi da uwarsa ba. Amma ya ga fiskar ka baya ganin ka wajen uwarsa, sai ya ƙi, wai in ka karɓe za ka tafi gaban da shi ne, za ka raba shi da uwarsa. To mu ma mu yi haka mana, duk fiskar da mu gane ba ma ganin ta wajen Allah, to kada mu yarda da ita, balle ta ja mu ta kai mu inda ba a bauta wa Allah. Duk wanda baya bautan Allah, to kar ka yarda da shi ya kai ka inda ba a bautan Allah. Baka da kowa fa sai Allah, ko ka sani ko baka sani ba, Allah shi kadai majibincin dukkan lamarinka, ba mai maka alheri sai Allah, ba mai kawo maka ko menene sai Allah shi kadai, baka da mai taimako kuma sai Allah. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم، ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم. To, can inda muka karanto karatun baya, lokacin da aka rarraba waɗanda suka yi laifi suka yi zuwa yaƙin nan, waɗansu sun tuba an yafe musu, waɗansu sun ɗaure kansu, Allah ya aiko da a yafe musu a kwance su, waɗansu kuwa ce wa akharuna murjauna li amrillahi, waɗansu kuwa ce Allah ya ce a dakatar da su, in ma ya zo mai tuba alai, ko Allah ya musu gafara ko kuma ya musu azaba, amma an dakatar da lamarin. Sai suka zauna kwana 50, su su uku ne, da Ka'ab ibn Malik, da Hilal ibn Umayya, da Muraratu ibn Rabi. To dukkan su dai lansaru ne. Annabi ya hana kar kowa ya magana da su, ko matansu, kowa kai ya magana, sai ya zo ya sallama, kana gani sai ya kau da kai dolenka. In sun zo ɗaya shi Ka'abu ya ce, ni zan yi ƙoƙari in tsaya a sahun gaban sallah, ko in annabi ya yi sallama ya wayo ko zai ganni ko in samu murmushi. Ina, duk gari ya yi musu ba daɗi, danginsu ba sa magana da su, kowa ba ya magana da su, har matansu. Sai ɗaya daga cikinsu da yake ya soma ɗan tsufa, sai ya tura matarsa ta roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matar ta riƙe masa hidima, aka bari tana masa hidima kwana 50, sun rasa inda za su yi, duk duniya ta yi musu kunci, sun rasa yadda za su yi. Sai sarki kafiri ya aiko wajen Ka'abu ɗin, ya ce, na ji wulakancin da mai gidanka yake maka, ka dawo nan za mu darajanta ka tunda ya wulakantar da kai. Sai ya ce, a'udhu billahi, yanzu haka na lalace har Kaisar zai aiko takarda yana neman in rabu da annabi koma wajensa, Allah ku tura min wannan takarda cikin wuta, wannan ma wani bala'in ne sabo. To aka zauna har ran da Allah ya yanke lamarin, kwana 50 da daddare manzo Allah yana ɗakin sa, ɗakin Ummu Salma, sai aka saukar da wannan ayan da za mu karanta. Laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubuhum summa taba alaihim Wa ala salasati alladhina khulifu, har waɗanda yau Allah ya yi wa annabi gafara. Kullum ma yana cikin gafaran Allah. Wannan don a yi wa muminai da sunansu zai biyo baya gata ne, kuma don a rufe asirin mutum uku nan, su ma a rufe asirinsu cikin wannan tafiya. Sai Allah fara cewa laqad taballahu ala nabi, haƙiƙa Allah ya karɓi tuba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda yake yana istighfari. Allah ya ce wasu gafirin nauka tawwaban, ina istighfari. Allah ya karɓi tubansa ko da yake bai da laifi, bai taɓa yi ba, zai iya yi ba. Wal muhajirina, dukkan muhajirai kowane mutum a cikinsu mai laifi Allah ya yafe masa. Waɗan seri mutanen Madina waɗanda aka tarar a garin su ne aka samu sunan Lansaru, wasu Ausu da Khazraj, aka bar sunayensu na da aka haɗa su aka ce sunansu Lansaru, masu taimakon addinin annabi, masu taimakon annabi. Allah ya musu gafara da annabi da muhajirai da lansar, Allah ya musu gafara. Walan sayar allazina tabauhu, allazina tabauhu, waɗanda suka bi shi yaƙin Tabuka fi sa'atil usrati, a cikin lokaci mawuyaci, ga zafin rana, ga ƙarancin abu, ga rashin ruwa, wato kishirwa kenan, sai ya zama mutum ga kishirwa, ga rana, ga zafinta, ga rashin abinci. Mutum biyu sai su raba dabino ɗaya, wannan ya ɗauki rabi, wannan ya ɗauki rabi. Ta kai ga kishirwa ta kai musu har mutum ya rasa abin da zai sha. Sai mutum ya kashe raƙumin, ya soke raƙuminsa, ya matsa tumbin, ruwan nan da yake zubowa cikin tumbin shine zai sha don rashin ruwa. Abubakar da Umar suka roƙi manzo Allah, manzo Allah ka roƙi Allah ya ba mu ruwa. Idan mun so mu kashe dabbobin mu haka, akan me za mu koma? Ka roƙi Allah. Sai aka roƙi Allah, manzo Allah ya roƙi Allah, Allah ya kawo hadiri ya zuba. Suka samu ruwa, suka sha, suka yi wanka, suka sha da dabbobinsu, suka yi guzuri. Suka tafi ko sai ruwa ya ƙare, sai kishirwa ta dawo fiye da da. Sai suka roƙi manzo Allah, ka roƙi Allah ya Rasulullah. Sai annabi ya ce, ku je ku duba ko wani wanda yake da sauran ɗan ruwa a hannunsa, ku kawo mini. Aka yi ta nema da kyar aka samu ruwa kaɗan. Sai aka ce to a kawo wani abu kamar daro haka, kamar akoshi haka. Sai aka kawo, annabi ya sa hannunsa mai girma a cikin ruwan, yana zuba ruwan, sai ruwa ya ta fitowa a yatsunsa. Ya ta fitowa a yatsunsa, yana cika wuri, a sha, a shayar da dabbobi da ruwan nan na hannunsa. Malamai suka ce ruwan hannun manzon Allah ɗin nan dukkan ruwan da Allah ya halitta ba mai daraja kamar sa. Daga shi sai ruwan Zamzam, daga shi sai ruwan Alkausara, shi ne na uku. Nan wannan dai an ga ruwa yana fitowa daga duwatsu. Kun taɓa ganin ruwa ya fito a cikin yatsu, yatsun da suke da jini da nama? Sai mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizarsa kullum ba ta kama da ta annabawa. Annabi Musa ya shayar da mutanensa, amma ruwa ya fito daga dutse, wannan an sha gani. Amma shi annabi a yatsunsa ruwa yake fitowa ana sha, sallallahu alaihi wasallam. Na ga alamu.
إنه بهم رؤوف.
Wa
إنه بهم رؤوف.
Innahu shi Allah, innahu bihim ra'ufur rahim. Allah shi yana mai tausayi gare su, rahimun mai jin kai ne gare su, ga su muminai din.
Ya akan kalla. Sai tambayoyi.
To.
Zuwa ga maulanmu Shehu, Allah kara maka lafiya. Mai tambaya na cewa mutum ne ya jagorancin sallan mutane. Mutum ne ya jagorancin sallah. Bayan da aka gama sallah sai ya tuna cewa bai da sarki. To su yaya jama'a mamu wanda suka bi sallah?
Idan liman ya ba shi da alwala ya manta ya yi limanci, daga ba sai ya gane ashe ya yi sallar nan da jawa ba da alwala. To waɗanda suka ji labarin wannan labarin su mai da sallah, wanda ba su ji ba sallar su ta yi.
Haka magana mai tambaya na biyu yana son shi ya kara mishi bayani kan wannan ayar. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan zuwa ƙarshen aya. Ina son a mishi fassarar aya.
Fassaran abin da ayan ta ce, azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Mai zina ba zai auri kowa ba sai mazinaciya yar uwarsa, ko kuma ya samu arniya ya aura. Wazaniyatu, ita ma mace mai zina, la yankiwa illa zanin aw mushrikun, kar ta auri kowa ba, ita ta auri kowa cikin mu'minai sai dai mazinaci dan uwanta ko kuma wani arni.
Wa hurrima zalika al mu'min, Allah ya haramta wannan wa mu'minai. Saboda haka ne mace da namiji in suna zina, daga ba suka yi gane wannan abin da muke nan bashi daga ya kamata mu daura aure, sai su daura auren su, ba komai. Dama ai mijinta ne, mazinaci ai mijin mai zina ne, ita kuma matarsa ce, sai su daura, a daura musu aure.
Akramakallah, sai tambaya ta uku. Mai tambaya na cewa yana son shehi ya kara mishi bayani game da bayanan maulanmu Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu da yake yi a masallatai da kuma dakunan bayin Allah, domin ya ji wani bawan Allah na cewa idan mutum ya mutu to ba za a kara ganin shi ba. Shine yake son a yi mishi bayani kan wannan.
Eh, to ai su bayin Allah, musamman wanda ya kai makamin siddiqiyya, to ai jikinsu in ya mutu, wato ruhaniyarsu, ko shahidi ma ai Allah ya ce bai mutu ba. Gashi an kashe shi ba, an sa shi kabari, amma dai kar ka yadda ka ce ya mutu, yana da rai. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim. To wannan shahidi kenan. Siddiqi ko ya fi shahidi daraja, domin shi siddiqi ya wuce makamin daga annaba ne sai siddiqai. To idan mutum ya kai makamin siddiqiya, to ai ya zama za a riƙa ganin sa a cikin mafarki, za a riƙa ganin sa kamar ko duk da ana ganin siddiqi.
Alhamdulillah. Sai mai tambaya ta gaba, akramakallahu, ya ce shi dai yana sana'arsa sayar da abinci ne, to ga watan azumi ya zo, shin ya dace buɗe wannan shago sayar da abinci?
Ya buɗe ya sayar da daddare.
Sai wata Na'am.
Rana ta faɗi sai da abinci.
Sai wata baiwar Allah ta kawo sadakan Kur'anai da butoci, tana so a mata addu'a.
Allah ya saka mata da alheri, Allah ya da ita alkawsara.
Shi kenan, akramakallah sai.
Allah mana gafara. Allah ji kan Allah ji iyayen mu. Da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah saka shi wannan da alheri. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya. Masu neman addu'a wurin mu, Allah ya taimake su, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya kiyaye su abin da suke tsoro, Allah ya ba su abin da suke nema. Masu taimaka mana, Allah ya taimaka musu. Masu taimakon addini, Allah ya taimake su. Masu neman karya addini, Allah ya karya su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ba mu damana mai albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kwantar da hankali a Najeriya, ba mu lafiya da zaman lafiya, ya yi dukkan bala'o'i. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ke mu sharrin duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.